إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون فهم لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو هتد به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره مقدار العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المادري ولتأتي بنظرة تأتينا بالزمر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 22 a cikin suratu Gafirin, wanda suke Allah na muna bayani akan ƙissa Annabi Musa da Haruna. Ana ta yin ƙissan Musa da Haruna, ana ta yin ƙissan Musa da Haruna. Abinda yasa wato ƙissa ta yi yawa tashi, saboda duk wasu kafirai da suka gabata babu wanda ya kahircin Fir'auna. Saboda kowane kafiri da ya zama da wani annabi, shi bai ce Allah ba ne, sai dai shi karyata Allah wani annabi, amma shi bai ce Allah mana ba. Amma shi annabi Isa, amma shi Fir'aunu da ya zamani da Annabi Musa, abin da ya ce cewa shi Allah na gaba ɗai. So saboda haka shi yasa ko yaushe an jima lokaci lokaci don sai an taɓa kissarsa, lokaci lokaci don an taɓa kissarsa don lallashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da kafirai Makka kai mishi. Shi na Allah maɗaukakin sarki mana bayanin cewa wala qad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Yace ma Annabi kai haƙuri ga abin da kafiran Makka kai maka. Hakika mun aiko Annabi Musa, mun aiko Musa bi ayatina da mu'jizojin mu, wato da ayoyin mu, wa sultanin, sannan mun aiko shi kuma da hujja, wato mubinin, bayyanannen hujja, burhanin, mun aiko shi da dalili bayyin bayyananne, zahirin bayyananne. An aiko Annabi Musa da mu'ujizoji bayyanannu wanda suke ko da ya zo ya iska su ainihin wato zamanin Fir'aun ya iske su sun yi kowa iya sihiri kowane iri. Saboda haka sai aka aiko shi da mu'ujizoji masu lankwashe wannan sihirin, bayyanannun mu'ujizoji. Saboda haka Allah ya aiko shi ila Fir'aun. Allah ya ce mun aiko shi da hujjoji bayyanannu ila Fir'auna, zuwa ga Fir'aunu, wa Hamana da kuma Hamanu, wa Ƙaruna da Ƙarunu. Waɗannan mutane sun yi kafirci. Fir'aunu wato ya gwada tsawo da Allah, ya ce shi Allah ne. Ya ce duk wanda ya riƙe ubangiji wanda ba shi ba to zai sa riga wando guda da shi. Wa Hamanu, shi ma Hamanu wato wauta ta da kafirci ne ta yawa, kafirci har da wauta, wanda shi ya shirya ma Fir'auna gini wai wanda zai taka shi faɗa da Allah. Ka san iyakar wauta kenan.
Wa Ƙarunu, shi ko Ƙarunu dama an san almajirin Annabi Musa na ma farkon lamari, amma daga baya da ya kuɗi ya ga ya buwaya ya rinjaya, sai ya shirya ma Annabi Musa makirci, har ma ya shirya shi kunyata Annabi Musa cikin jama'a, wanda suke sai Allah ya barantar da shi, kunya ta koma gare shi. Yanzu haka shina can shina ta zazzala cikin ƙasa, shina ta tafiya, ba zai kai ƙasan wato wuta ba sai ranar tashi alƙiyama. Allah shi kiyaye mu. A faƙalu, wato sai suka ce da Fir'aunun da Hamanun da Ƙarunu, sai suka ce huwa, shi Annabi Musa, sahirun, mai sihiri na, wato ɗan dabo ne, kazzabun, kuma mai yawan ƙarya, ba kowai kazibu ba, kazzabun, ɗan sihiri na ko mai yawan ƙarya. Don mi? Don duk abin da suka yi shiri ne da ƙarya. To sun ga duk abin da ya karya nasu, saboda haka suka ce kai, wannan ya fi kowa ƙarya, ma'ana ya yi su ƙarya. Su wasu gane mu'jiza ba ce ba, sai da ranar ta bayyana gaskiya gaskiya na. Saboda haka sai suka ce ai Annabi Musa wato dan sihiri ne, saboda abubuwan da suka gani gare shi na ban mamaki. Allah ya ce falamma ja'ahum bil haqq.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه، قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce falamma ja'ahum bil haqq, sanda Annabi Musa ya zo musu bil haqqi, da gaskiya, bi sidqi, da gaskiya, min indina, ta daga gunmu, ba sihiri ba. Da ya zo musu da gaskiya, wato sai suka yi shawara cewa to duk da ya riga ya rinjaye su, ya rinjaye su, sun buga, sun buga, duk inda aka fito Annabi Musa shi da nasara. To suka ce kaka za su yi da shi? Suka ce to, Fir'auna ya ce to abin da ya kamata in mai da aikin da nika yi da, in kama yanke ‘ya'yan bani Isra'ila, saboda kada shi zan abin nashi shi karu, ana ta haihuwa su yi yawa, su rinjaye mu, su aje mu na mulki. Dama al'adar masu mulki kenan, mai mulki inda duk ya rinjaya, dibin ɗaya shi ke, wane ne zai kai gare shi karya shi, wane ne zai gwada tsawon shi karya shi. To yanzu shi na ganin Annabi Musa dai an buga da shi, an buga da shi, an kasa. To yanzu abin da ya kamata, abin nan da aka yi na farko a koma masa. Shi na Allah ya ce sai suka ce, ƙalu, sai suka ce uqtulu abna allazina amanu, ku kashe ƴaƴan waɗannan da suka yi imani, ma'ana mabiya Annabi Musa kenan, ba su mu'minai ba, bani Isra'ila. To a ta yanka su kuma can da an yanka shekara 40 da suka wuce, an yi ta yanka don ka a haifi Annabi Musa, saboda mafarki an ce mai za a haihu wani abin haihuwa wanda samun sa zai zan sanadin gushewar mulkinsa. Yasa aka yi ta yanka ɗiyan mutane, aka yi ta yanka, aka yi ta yanka, aka yi ta yanka, sai aka ga cewa yanka ya yi yawa. Aka ce mai to abin fa ya yi yawa fa. Ya ce to a zan kan yanka waga shekara, waga shekara a yi fashi. Aka yi haka nan, an kai haka nan, kuma Allah da iko ne yasa don dai a gwada mai shi bai iyawa. Cikin shekarar da ya ce a yanka, cikin shekarar aka haifi Annabi Musa. Da aka haifi Annabi Musa kuma ɗan uwa ne ko mai hukun sirri ne, to shi a wanda ya fi kowa iya sunduki, kuma shi ya sassaka sundukin da aka sa Annabi Musa, aka kai shi ruwa aka jewa, kuma ya ce gidan Fir'aunu. Kuma Fir'aunu ya ɗauke shi ya rene shi, kuma har ya girma gidan shi, wato ya samu kariya kenan in ji Allah, ya samu kariya kenan in ji Allah, ya hore shi. Shi yasa sanda ya dawo Sanda ainihin yadda Allah ya bashi manzancin nan da ya dawo kira ya ce, "Ah, yanzu kai yanzu alam nurabbika fina walidan, kai yanzu ashe ba kai na muka rena kana yaro ba?" Ya ce, "Eh, haka ne, amma bayan haka Allah da iko ne ya bani manzanci, yanzu ya aiko ni zuwa gare ka." Abin da ya ƙara fusata shi kenan. Saboda haka ya ce to a ci gaba da irin wannan yankan da ake yi. Sai aka ci gaba da yanka. Qalu qutulu abna alladhina amanu wastahayu nisa'ahum, ku bar matansu, ma'ana ku yanke maza ku bar mata, istabqu ku bar nisa'ahum matansu. Wa ma kaidul kafirin illa fi dalal. Allah ya ce kai, wato makida da mugunyar dabara kafirai bata zamo ba illa fi dalalin, sai a cikin bata, a wato illa fi dalalin, sai a cikin halaka. Ai wannan aikin halaka ne. Wa qala fir'aunu.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم، إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Wani ɗan uwa ga Fir'aunu, wasu na ce mai Shan'anu, wasu na ce mai Hiskilu. Wato shi wannan ɗan uwan Allah ya sa dama su uku ɗaya muminai. Daga shi Hiskilu ɗin sai mata Fir'aunu Asiya. Don da mata Fir'aunu duk abin da aka ita musulma ce, duk zaman da Fir'aunu ya da ita ba taɓa haihuwa ba. Abin da yasa kuma Allah ya hana shi take ta. Duk ranar da zai takinta in ya taho wurinta sai a gitta mai jaka, sai ya saru jaka bai gane ba ita ba. Cikin iko Allah, Allah bai bari ya sadu da ita ba, don haka ba taɓa haihuwa ba. Da Annabi Musa Allah ya kaddarci aka sa cikin sunduki, ruwa suka ja sundukin nan suka zo da shi cikin gidan Fir'aunu. Sai aka buɗe sunduki sai aka ɗana, sai ce to ina so wanga kam, wanga kan ya kamata mu riƙe shi, mu riƙe shi ɗa mai yiwa na zai amfane mu nan gaba. Ya ce in ba wannan na ba wanda aka yi mawarki, ta ce wanga ba shi na ba. Aka ɗauko shi aka tai da shi gidan Fir'aunu. Fir'aunu ya ce kai, ni fa wanga yaro ina shakka te. Ana ran ana nan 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 nan, sai dai ya kwanci kwanci kama geme Fir'aunu ya ja, sai ya ji a washi mutu a wage mai ne shi ɗaya ce ke wanga wannan na wada, ta ce ba shi aka ba shi na ba. Ta ce to, ta ce, ya ce to kaka za mu yi mujara mu gane ba shi na. Ce to kai ka sani. Ya ce to kaka za aka ce to abin da ya kamata a jaraba shi da wuta. Idan annabin Allah ne, in an ka samu garwashin wuta an ka bashi, aka a aje mai garwashin wuta, a aje mai dirhami. In annabin Allah ne ba zai taba garwashin wutan nan ba, dirhamin nan zai ɗauka. In ko ba shi na ba, shi na ya taɓa garwashin wutan nan. Ta ce a samo a gwada. Sai aka gwada, ko da aka gwada, aka gwada, sai shi miƙa hannu shi ɗauki dirhami, sai Jibrilu ya kwaɓe hannun nan nashi ya aza shi ga garwashin nan, ya ɗauko shi, sai ya aza ga baki ne, sai ƙone, sai ya ƙara. Ta ce mai ka gani, ba shi na ba. Shi an mahalin guda-gudan magana nan da yake yi. Sanda aka aiko shi, ya ce ma Allah cewa a aika ɗan uwansa Harunu tare da shi, wato don shi zan, wato in ya faɗi magana ba a jiya da kyau ba, wato annabi Harunu na mai tahinta. To wannan kenan. To abubuwan gada suka yi ta gudana da shi har Annabi Musa ya girma, har ya tumaye ya bar gida nai, har ya taima da yana, har daga can aka bashi annabta, ya dawo ya kira su ya ce musu shi Allah ya aiko ce, ce ah, kai marayan gidana wanda ni rena, wanda bai ko da uba, ni rene ka, kai ka ce min kai Allah ya aiko ka, yanzu Allah bai ga wanda zai aiko ba sai kai. Ya ce lallai Allah ya aiko ni. Ya ce to ina mu'jizarka? Ya ce akwai ta. Ya ce to a gwada min. Sai jefa mai sanda gaba ne, sai sanda gada ta jefa gaba ne sai ta zama maciji, ta zabura ta tashi, ta yi tsaye haka, ta yi hita, ta yi gangu haka, ta yi fushi, sai ta tasa mashi wanda sai ce mai kama sandarka.
Kamar macijiyarka. Ko da an ka tashi wurin nan, ai zawo ya kuce mai. To waɗannan abubuwa da ya gani sai suka yi ga tashi. Wa qala Fir'aunu, sai Haruna ya ce, kai, zaruni aqtul Musa, kai ku bar ni kashe Musa, ni sa abin da annan. Ku bar ni kashe Musa, la'annahum, domin su, kanu, sun zamo farkon al'amari, yakufunahu, suna kame Annabi Musa, suna hana shi an qatali ga kashe annabi, suna hana Fir'aunu an qatali ga kashe Musa. Inda duk ya ce kashe zai ku kakka taba shi, kakka taba shi. Dan uwan nan nashi wanda fakon sirrinsa shi a kusa da shi, kuma ya kowa jin magana ta yi, kuma alhalin shi mutumin nan mumini na. Sai ce mai kakka taba shi. Kowa bai yi wa Fir'aunu magana, in ya tashi sai shi ce in kakka yi, baka san abin da zai bayyana ba nan gaba. Mu yi tunanin abin da ya gudana ga mutanen farko irin su Adawa da Samudawa, mu yi tunanin abin da ya gudana ga jama'a suwa, kar ka taba shi. To shi na sai shi bari. To da ya kai ya kawo ce kai ku bari in kashe shi, wala da rabbahu, duk da ya ce shi na da ubangiji, shi je shi kira ubangijin nan nashi, liyamna'ahu minni, don shi kare shi gare ni, ku bar shi in kashe shi. In ha shi na da ubangiji, to shi kira ubangijin nan nashi da suka kuri akwai shi wanda ba ni ba, shi kira shi kare shi gare ni. Inni akafu, ba don komai zan kashe shi ba, don inni akafu, ni ina jin tsoron an yubdila dinakum, don canza addinin ku. Shine wai addinin su wai bauta mai Fir'aunu, don ya ce shi Allah na. Bauta mai Fir'aunu, wato don kada ya canza musu wato alaka, shine bauta tai. Min ibadatikum iyaya, bautar nan taku da kuke mini, wa tattabi'una, ku bi shi, saboda haka kuma in kashe shi don kakku walwale min ku bi shi, saboda ya ga mu'jizoji bayyanannu waɗanda ka sa dama su abubuwan da ka ɗauka hankalin su ɗaya suka bi. To komi ya taho da shi Annabi Musa ya kawo nashi ya nashi, komi ya taho da shi Annabi Musa ya kawo nashi ya fi nashi. To saboda haka ganin shi kai in ya bar Annabi Musa, to lalle lalle za a waye gari babu kowa baya gare shi. Al'adar rai kenan. Sannan kuma wa an yuzhira, sannan ina jin tsoron kuma shi bayyanar da alfasada, ɓanna, fil ardi, cikin ƙasa, min qatalin, kashi, shine kashi, wa gairihi, da waninsa. Kan nan gaba shi kama irin aikin da nake kenan, shi kashe mutane ya kama yi yanka, to shi ma nan gaba kada shi kama irin wanda nake, kada shi zo shi na yanka Kibdawa, duk da ni na yanki bani Isra'ila. Wato duk dai wato wata makida ta. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a, au an yusra, au an yusra. Wa fi ukura, a cikin wata qira'a kuma, bi fatahil ya'i, da fataha ya na yusra din, to na sai a ce yasura, wal ha'i, da ha'i, wa lam dali, wa an yasara. Sannan wurin fasadu, wa an yasara fil ardi fasadu, idan fasadu ita ce fa'ili ga wata qira'a, ga wata qira'a fasadu ita ce fa'ili. Wa qala Musa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala Musa, annabi Musa ya ce liqaumi, ga jama'arsa, wa qad sami'a, haqiqa alhalin ya ji zalika, wancanan ka bayani na Fir'auna, ya ce irin maganganun nan da Fir'auna ya yi na cika baki, sai ya ce musu, kai, to Allah ku rabu da shi, ku bar hana shi kashe ni, ku bar shi da ni, ni ban dogara gare shi ba, ni kuma ba ni tsoro ne, inni ustu rabbi, ni kawai dai ina neman kariya wato da Ubangiji na, wa rabbikum, da Ubangijinku, min kulli mutakabbirin, ga dukkan mai girman kai. Kaga bai ce Fir'aun ba, hikiman masu wa'azi kenan. In ya ce Fir'aun sai ba in ya hito kirikiri ko yana jin tsoro ne sai ya taso, amma sai ya ce min kulli mutakabbirin, ga dukkan mai girman kai, da ji ya san da shi ake, amma duk da ba ambace shi ba, shi na iya kyalewa. Sai shi na iya kyalewa. Shi a hikiman mai wa'azi. Mai wa'azi idan yana wa'azi, abin da ake so kashe ambaci suna, kashe ambaci suna. Amma idan shi na yin bayani, Duk wani bayanin da ya kawo gare shi, duk mai irin wannan aiki na ɓanna in ya kawo gare shi ya san da shi ake, da shi ake. Amma in ya ɓamaci suna kowa, wannan da ya ambaci suna ne da shi ɗaya ake. Saboda kan ce min kulli mutakabbirin, ga dukkan mai girman kai, in Fir'auna ne, in Hamanu ne, in Ƙaruna ne, dukkan su, wato in ga kowane mai girman kai, la yuminu bi yawmil hisab, da bai ba da gaskiya ba bi yawmil hisabi, wato ga ranar hisabi shine ranar alkiyama. Allah shi kiyaye mu. Wa qala rajulun mu'minun min fir'aun.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wa qala rajulun, wato Fir'aunu shina ta babatu, shina ta cika baki, shina ta maganganun banza ga Musa da kuma ubangijin Musa. To aka kai fagen da ya yi matsayin da cewa kashe shi annabi Musa zai yi, to shi na fa wannan mai hukun taskarsa, wato mumini na dama ya ga abin da ya gani tun lokacin da an ka haifi annabi Musa. Lokacin da aka haifi annabi Musa, shekarar kashin mutane ta, shekarar da aka yanka, aka haifi annabi Musa. Kuma da aka haifi annabi Musa, uwa annabi Musa ta yi tunanin ina za ta sa yaron ga, don hatifi ya taho mata cewa wato ta samu sunduki ta sa shi ta jefa shi ruwa. To kaka za ta yi? Saboda sai ta nemi wanga mutum, shi ana ce mai wato Sham'anu, wani kauli ana ce masu kilo. Sai ta neme shi, ya yi kowa iya sassaka sanduki, sai sassaka mata sanduki. Sai da ya kiya ya ga abubuwan mamakai, to dole sai ya sassaki sandukin nan sai ya bata. To daga wannan lokacin sai ya yi imani da annabi Musa. Saboda haka da bayyana annabi Musa, shi ya zo yana tare da shi. Duk wani abin da Fir'auna ya ɗauko yi gaba gare akai, sai shi hana Fir'aunu don yana sauraron maganarsa. To shi na da abin yayi yawa, abin yayi yawa. Wa qala rajulun, shi na Allah ce wa qala rajulun, wani gwarzon namiji ya ce, muminu mumini min ali fir'auna, shina cikin ƴan uwan Fir'aunu. Ga wani kauli an ce cikin ƴan uwan Fir'auna ma shi ɗaya. A lokacin nan su uku ɗaya an muminai lokacin nan, daga shi sai Asiyatu bintu Muzahim mata Fir'aunu, sai ainihin daga shi sai ita, sai wannan da ya ba annabi Musa kariya, wanda ya ce ma annabi Musa, wallahi kai ƙoƙari ka bar ƙasar ga Fir'aunu da jama'a suna nan suna neman ka, leqatulu ka don su kashe ka, saboda haka ina baka shawara ka bar ƙasar ga. To shi ma mumini na, su uku ɗaya masu muminai lokacin nan. To shi sai shi da yake shi na kusa ga Fir'aunu, wa qala, sai ya ce mai Fir'aunu, wa sai ya ce wa qala, sai ya ce mai Fir'aunu, wato ya ce mai Fir'aunu a'awa min kila an ce huwa shi wannan mutumin ibnu amihi, dan ammin Fir'aunu na, wanda ya kasance ya katumu imanahu, shi ya imani amma ya ɓoye imaninsa. Ya ce ma Fir'aunu, yanzu to kai Fir'aunu, a takatuluna, yanzu ya za ku kashe rajulan namiji? Eh, ai la ay yaqula rabbi Allah, don ɗaya ya ce ubangiji shine Allah na, don ɗaya ya kira ku ga Allah, ya ce ku kaɗaita Allah, ku ce la ilaha illallah, shi Musa rasulullahi, shi kenan Allah shi ne. To mi yayi muku daga shi? Bai taba dukiyar ku ba, bai taba matan ku ba, bai taba mulkin ku ba, to mi ku da shi? Iyaka in ba ku bi ne ku ƙyale shi, mi kai ku? Eh, Alhalin kuma qad ja'akum bil bayyinati, kun ce shi kawo hujjoji, kun ce ya zo da mu'jizoji waɗanda ka bayyana da gaskiya ta yi, ya zo da mu'jizojin sun buwaye ku. Kun ta duk wanda a ƙasa ga ka tara shi, ka ce shi shiryo sihiri ne, ya shirya sihiri. Wanga bawan Allah sanda ɗaya ta garai, sanda ɗaya ta ya aje, duk sihirin garin ka yi sanda ga ta lalata shi, kuma ta komo sanda ya kama abinci ya riƙe. To mina na kuma yanzu shina ta ba Annabi Musa kariya. Alhali ya zama muku bil bayyinati bil mu'jizati, da mu'jizoji azahiratu bayyananni, kuma sun buwaye ku, min rabbikum, na daga Ubangijinku, don in ba daga Allah ne ba bai yiwa haka nan. Haka nan babban bokan Fir'auna ya ce, wanda ainihin sarkin bokaye na wannan lokacin, sarkin masu yin sihiri, da Annabi Musa aka shihida kayan sihiri gaba ɗaya, aka ce ma Annabi Musa an shirya su, ana ta kuwa za a kula Annabi Musa, da makaɗa da mawaƙa da masu kirari, ana ta wa Fir'aunu jama'a su abin ga, ana taimaka kirari ya buwaya, shine babban sarki. Sai aka ce ma Annabi Musa, to ka shirya? Ya ce a shirye nake. Sai zuciyarsa ta dan motsa, sai Allah ya ce mai karka ji tsoro, karka ji tsoro, jefa sandarka. Sai ko sai dama ba su yi sai da umarni, sai ko jefa sanda ta yi, sannan nan ko ta kama duk girma abin da aka yi na sihiri, akwai wanda ya yi raƙumi, duk gaba ɗaya abubuwan nan na sihirin ta bi su guda guda, duk sai ta haɗe su, ta haɗe su, ta haɗe su, ta taso wato manyan masu sihirin gaba ɗaya sun ka ciri. To sarkin bokayen makaho ne bai tashi. Sai ɗaya wani ya ce mai gida ka tashi ka shi guduwa. Ya ce mi? Ya ce duk abin ga da kaga an shirya, duk abin da kuka shirya ga shi, saboda shiri ne shi babban su, shi mutum ya yi duk sanda ga ta haɗe su, ya ce duk ta haɗe su, kowa ya wace wa kai ana zaune. Ya ce ta haɗe mi? Ya ce sanda ko? Ya ce ta ku haɗe su sanda, kuma ga ta ce ya riƙe abin ga hannu. Ya ce cikin ta bai tashi, wace bai tashi? Ya ce to ba sihiri na ba.
Allah.
Ya ce ba sihiri na ba. Saboda haka da shi da jama'a ta dole na Annabi Musa ya same su gaba ɗai. Shi kan da shi da magoya baya ne sun ka ce sun tabbatar da wanga ba sihiri na ba. To da shi da su ɗin Fir'auna ya maishe su wuri guda, ce ai na gane ku mataimaka ne na wajen sihiri, na gane ku, na gane ku, don haka duk gaba ɗaya zai yanka ku. Suka ce lalaira mu babu cutarsuwa, mu dai mun imani shi, mu tabbatar da gaskiya taho, in ka kashe mu za mu koma wurin Allah, Allah ya sa mu cikin aljanna ce. Saboda haka suka yi ta wannan jidali. To duk dai abin ya buwaya. To kuma yanzu gashi an ce kuma za a kashe Musa, zai kasu? Eh, wa in yaku kadiban, ya ce in ma ƙarya yake yi, wa alaika zabu, to ƙarya ta za ta cuce ku? Ai ba za ta cuce ku ba. Cutar ƙarya ta yi wa za ta ci? Shi ai lararhu, larar cutar kazabu ƙaryarsa, fa alaihi tana koma a kansa. Wa in yaku sadiqan, in ko ya zan magana daga da ya faɗa muku cewa Allah ubangijinsa Allah shi abin bauta, babu wani Allah bayan shi, in gaskiya ne, to ku sani yusufkum balul ladzi, wato ya yi dukun sashen abin nan da muku alkawali bihi da shi, to ku sani yusufkum zai same ku min al'azabi, na azaba, ajiran da gaugawa, in har gaskiya na. In ƙarya shi shi a ciki, cutar ƙarya ta za ta shafe shi. In ko gaskiya ne abin da ne faɗa muku, idan ba ku bi ba fa, ku sani illa abin nan na nan ta yi, azaba na nan ta gare ku, kamar da ta zo ya zo ga mutanen da aka gabanin ku. Sai ya yi ta dai hargowa ta yi, ya ta hargowa da sai aka yi mai Fir'aunu. Daɗa yanzu zai aje faɗa da shi da Ubangiji zai kama faɗa. Ya ce ya ƙaumi,
Inna Allah la yahdi.
Inna Allah, haƙiƙa Allah, la yahdi man huwa mujrim. Ku sani kuma haƙiƙa Allah la yahdi, ba shi shiryar da man huwa, wanda ya zamo mujrimun mai faifayewa, ma'ana mushrikun mushriki, wato kazzabu mai yawan ƙarya.
To Allah ba shi da su da shi mubtarin mai yawan kira ƙarya. In har ƙarya shi kai, wallahi bai bisa ga shirya Allah. Ku ƙyale shi, utruku huwa zaman, ku bar shi zamani kawai in ƙarya ya kai, za ku ga abin da zai faru gare shi. Amma ina.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Sai ya sake cewa ya ƙaumi, ya ku jama'a, ku diba ku gani da wa yake, da Fir'auna yake. Ya ce musu ya ƙaumi, ya ku jama'a, ku diba ku gani, lakumul mulku yau, yau ko ina kuka wadi ajiya, yau ku adda magana, zahirina, wato alhalin kuna masu rinjaya, galibi na kuna marin jaya, halin halina, fil ardi, a cikin ƙasa. Shina nuhin dai arli Misra, ƙasar Misra. Yau ƙasar Misra wa ka buɗe baki shi waɗi mana Fir'aunu? Ga ka kana da dama, kana da iko da kai da jama'arka. To yanzu in ka taɓa nai Musa, fa man yansuruna, wane ne ke kare mu min ba'sin Allah, daga azabar Allah? Ai azabihi, azabarsa, in qataltum awliya'ahu, in kun kashe masoyansa. Don Annabi Musa masoyin Allah ne. To idan kun ka kashe shi, kaka za ku yi da Allah ne, Ubangiji ne? Sun san akwai ubangijin Musa, kaka za ku yi da shi? Ko Fir'auna ya san akwai ubangijin Musa, duk abin da yake waɗi ƙarya yake yi. Ya san ubangijin Musa yana nan. Ya za ku yi da shi in ja'ana, wato in ya zo muna, wannan azaba ta Ubangiji ne in ta zo muna, ya za mu yi? Ai la nasira lana, ba mai kariya gare mu. Don haka ina gaya muku kar a kashe shi. Qala Fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce masa kai, ni fa abin ga da ni nuna zan yi, ma urikun illa ma ara, wato ba ni gwada muku komai, ma'ana ba ni ishara ce nake muku, ba wai ina muku isharar gaba don kai na a'a, abin da nika gani na nika kaya na nika so in nuna muku. Wato shi na ganin alama Annabi Musa da bani Isra'ila za su buwaya, za su ce kibdawa. Har yanzu dai tunanin nan da ya yi na mafarkin nan, har yanzu shi na cika tunani, har yanzu bai bar tunanin nan ba. Don dama kun sai kuma shi a wato ɗan duba ne, dama shahararre na ɗan duba, ya iya duba har ya gaji. Saboda haka abubuwan nan da shiga buga na tauraro shi na gani, shi kullum ganin shi ga Annabi Musa yau ko gobe yanzu shi na karya su. Saboda haka shi abin da ya gani, in bai bar ganin Annabi Musa ba, hankali ne bai kwanta ba. Shi na ya ce musu ku sani ma uriku illa ma ara, wato ba ni gwada muku komai sai abin da ni gani. Ai ma ashiru alaikum, ba ni muku ishara, wato ba ni muku ishara wato ta komai, illa ma ashiru bihi, sai abin da ka ishara da shi, ala nafsi, ga kaina. Ko shi ne katal Musa, shi dai kashe Musa. Saboda haka ni abin da ni gani, ni a gani a kashe shi, in kashe shi in huta, ko kuma ku goyi bayana a kashe shi mu huta. Wa ma ahadikum, kuma ku sani ni ba ni shirar da ku illa sabila rashadi, sai hanyar shirya, ma'ana hanya ta sawaba, dariqis sawab. Kaga hanyar shirya, wai hanyar banna ita ce hanyar shirya garai, hanyar banna ita ce hanyar shirya. Sai me?
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد
Wannan mumini yana nan, yana nan, yana ƙara lallashi. Wa qala allazi amana, har yau dai wannan da ya ba da gaskiya wato ga Allah da Annabi Musa, ya ce ya qaumi, ya ku mutane, wallahi inni akafu alaikum min yawmil ahzab, wallahi ina jin muku tsoron wato irin yinin nan na al-ahzab, wato gayya waɗanda suka wuce gabaninmu. Wallahi ina muku jin tsoron irinsa, ai yawmi hazbin, wato yawmi hizbin, ina jin muku tsoron irin yinin nan na hizbin gayya, ba da hizbin baya wata gayya, wato waɗanda suka jaye da annabawan da suka shuɗe kenan. Waɗanni na min da abi qaumi nuhin, irin al'adan nan ta halaka mutanen annabi Nuhu. Annabi Nuhu mutanensa sun ƙaryata shi, me ya faru gare su? Allah ya halaka su. Wa adin, adawa sun saba ma dan uwansu, me an kai musu? Allah ya halaka su. Wa samuda, da samudawa sun saba ma annabinsu, me Allah ya musu? Allah ya halaka su. To kuma ina jin muku tsoron wannan. Walladina min ba'di, da kuma waɗanda suka zo bayan su, gayya bayan gayya, dukkan su sun saba mu hanyar annabawansu, Allah ya halaka su. To millat din ga da aka ce badalun badali na min mizli ga mizli can kabla huɗu a gabaninsa, ai mizlu jaza'i irin sakamakon adata al'adan man kafara, waɗanda suka kafirta kablakum gabaninku, shine min ta'azimi fi duniya, shine azabta su a cikin duniya. Wasu mutane Allah ya halaka su da iska, wasu Allah ya halaka su da tsawa, wasu kuma Allah ya aiko mala'iki ya girki ƙasarsu. To ina ji muku tsoron haka ne, kuma in ba ku yi anniya ba, abin nan na nan gare ku. Wa mallahu yuridu zulman lil ibadi, ku sani wa mallahu, Allah bai zam yuridu, wato shi na nuhin zulman, wato zalunci ba, lil ibadi ga bayi. A'a, ana taya kowa daidai abin sai su anai. In ka taho da alheri a baka alheri, in ka taho da sharri a sai suwa maka sharri. Saboda haka Allah haka yake. In kun ka taba bawan Allah, kuma wallahi Allah na taba ku. Har yanzu dai shi na shi ɗaya ka magana ba, kowa bai ba Fir'auna amsa sai shi, don kowa abin da Fir'auna ya ce shi na yi an gama. Saboda haka shi kuma shi a kusa ga Fir'aunu, kuma dan uwa ne na, kuma shi Fir'auna ya san halin shi. Saboda haka shi yana da damar magana. Saboda haka shi ko shi ka ba Annabi Musa kariya, shi na abin ya daɗe ƙwarai. Kullum yayi magana Fir'auna na ganin magana ce, don haka in yayi magana Fir'auna dan saurare. To duk shi ma Fir'auna abin da ya kai ba da jama'a shike ba, shi na faɗa ma jama'a, amma mai da shi shike, shi ma ba jama'a shike ba, da Fir'auna shike. Eh, shi ma da Fir'auna shike. Wa ya qaumi.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد، يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Har yau dai wato shi na nan shi na ƙara jawo hankalin Fir'auna da jama'arsa. Ya ce musu wa ya qaumi, ya ku jama'a, inni akafu alaikum, ku sani wani ina ji muku tsoron yawma tanadi, ranar kiranye. Wato ranar nan ta kiranye shine ranar alkiyama, bi hasil ya'i, wato da shayu ya'i nan da'i wa isbata tabbatar da ta, ai ana nuhi da wannan yinin yawmul qiyamah, ranar alkiyama, ya kasuru fihi nida'u ashabil jannati, nida'u kira ashabil jannati a aljanna, ya kasuru na yawaita fihi a cikin yinin kiyama, wato kiran su ga ashabin nari yan wuta. Wabil akasi, haka nan kiran yan wuta ga yan aljanna suna yawaita, shine ranar alkiyama. Wa nida'u, wato sannan da kuma kira bisa da arziki ga yan li'aliya, ga masu arziki shine yan aljanna, wa bi shiqawati, da ainihin rashin arziki li'aliya ga yan wuta. Allah ya kiyaye mu. Wa gairi zalika, ran nan kana ta jin ana ta kiran su, wane dan wane jikan wane aljanna, wane dan wane jikan wane wuta, wa ga sunan dai, shine ranar alkiyama kenan. Yawma tuwalluna mudbirina, yawma ranar da shike tuwalluna aka juyar da ku, mudbirina kuna masu ba da baya, an mauqil hisabi, wato daga wurin tsayin hisabi, ila nari, daga nan sai a tura ku zuwa wuta. Allah shi kiyaye mu. Eh, Allah ya kiyaye mu. To Malakum min Allah min asim, rannan ba ku da wani mai kariya, min asimin, wani mai kariya, mani bayani, malakum bai zama muku ba, min Allah, wato daga azaba Allah, ai min azabi, daga azaba Allah wannan ranar. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya basuwa, fa ma lahu min hadin, bai da wani mai shirye suwa. Wannan gaban Fir'auna shi ka faɗi wannan magana. To shi yasa ya zo ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato manzon Allah ya zo a cikin hadisi, wato an ce as-siddiquna salasatu, wato siddiqai guda uku ne. Ɗaya daga cikin su Habibun Najjari min ali Yasin, na biyu Muminu ali Fir'aun allazi qala ataqatuluna rajulan nan yaqulu rabbi Allah, shine na biyu ɗinsu. Na uku ɗinsu Abubakar As-Siddiq, sai da Abubakar Siddiq, amma wa huwa ablaluhum, wa huwa ablaluhum. Siddiqai uku na. Na farko Habibun Najjar, na biyu wato Mumin ali Fir'aun, na uku Abubakar Siddiq, shi a na uku ɗinsu. Wata rana sai na Abubakar Siddiq wato ya fito, ko da ya fito ya iske da wato wasu manyan kafirai, su Abul Bukutari, su wato Shaiba, wato su wato Abi Mu'ayyidin, su Walidu, sun ke suna zaune. Manzo Allah sallama wato yana cikin sallah, yana sajada, suka kewaye shi, aka ɗauko wani abu aka jefa masa, sannan aka taushe mishi wuya aka riƙe. Manzo Allah sallama ya tashi, shina ta murɗe murɗe, shina ta murɗe murɗe. Sai na Abakar Siddiqu sai ya zo, sai kame hannun wannan ya cizge shi, ya cicige, sai ya ba da shi, ya ce a taƙatuluna rajulan na ya kula rabbi Allah? Ya ce to me za ku yi mai? Allah ba ya kira ba ku ba, sannan fa bai ko musulunta ba.
Allah.
Ya kama mai faɗa. To saboda haka aka ce shi an mahihici gare su, ɗaya ga siddiƙai. Saboda ka yana daga cikin siddiƙai, a Siddiq mai yawan gaskantawa. Sai na Bakar cikin daga cikin, shi ya babba daga cikin siddiƙai. Allah ka sa mu cikin zurana alƙiyama. Wala qad ja'akum Yusuf.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا، كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Ya ce musu wala qad ja'akum Musa, Yusuf, haƙiƙa annabi Yusuf ya zo muku min qablu, gabanin zuwa annabi Musa, ai min qabli Musa, gabanin zuwa Musa, wato wa huwa Yusuf ibn Yaquba ga wanga kauli, fi kauli, a cikin wani kauli, fi kauli Umara, a cikin zancen Umar, ila zamanin Musa, zuwa ga zamanin Musa, aw koko Yusuf ibn Ibrahima, wato Yusuf dan Ibrahima shi aka nuhi nan, bin Yusuf dan Yusuf bin Yaqub dan Yaqub, fi kauli, a cikin wani kauli. Wanga kauli mu'tamadi, an ce ba annabi Yusuf na ba bin Yaquba, a wanga Yusuf jikan shi na, domin shi Yusufu mijin Zalika, to Zaliha ta haihu mai da ana ce mai Ibrahim. Ibrahim, Ibrahim ma'anarsa Ibrahim. To shi wannan Ibrahim shi ko da ya aure sai aka haihu mai da Yusuf. Wannan Yusuf shi ma an aiko shi annabin Allah ne, an aiko shi annabin Allah ne. To shi na aka aiko ma su lokacin Kibdawa, kamin aiko annabi Musa. To shi ma ya buga da su. To shi na ya kai musu bayani, Shi wanga mumini ne kace musu wala qad ja'akum Yusuf min qablu. Haka nan Yusuf, wato dan Ibrahim, dan Yusuf mijin Zaliha, shi ma ya zo muku bil bayyinati, da hujjoji, bil mu'jizati, da mu'jizoji, a zahirati, zahirai. Wa ma ziltum fi shakkin, ba ku gushe ba kuna cikin shakka, mimma ja'akum bihi, ga abin nan da ya zo muku da shi, hatta iza halaka, har san da ya wuce, qultum, kun ka ce, min gairi burhanin, babu dalili. Kun ka ce wai bayan ya mutu ya tafi, kun ka ce lan yab'asallahu, ai Allah bai sake aiko, min ba'dihi, bayansa bai sake aiko rasulan, wani manzo. Ai walan nazalu, ba za mu gushe ba, wato kafirina, wato muna masu butulcewa, muna kafircewa, bi Yusuf, da Yusuf wanga da aka aiko yanzu, wa gairihi, da wani ne in ya zo. To ga Annabi Musa ya zo muku kuma, shi ma kun yi haka. Magana kuna son ta zan gaskiya. Kazalika mithlu idlalikum, irin batasuwan gana ku, yudillullahu, Allah ka ɓadda, man huwa musrifun, wanda ya zo mushriki na, mushrikun, mushriki, murtabun, mai jefa mutane cikin shakka, ko mai kada kansa cikin shakka, shakun, wato mai shakka, shi ma shahida bihil bayyinatu, abin da hujjoji bayyanannu wato suka shaida, sai zan mai shakka ƙarshe, don hujjoji bayyanannu sun tabbatar da Annabi Musa. Duk abin da kuka nema na a tabbatar da annabci Annabi Musa, Allah ya gwada muku, Annabi Musa ya gwadi, amma banza. Ina muku tsoron abin da zai faru gare ku, kuma abin nan da ya kai musu tsoro shi na ya faru, shi na ya faru. Har yau Fir'aunu shi na nan gabata ta yi. Wato sai me?
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. صدق الله العظيم.
Har yau dai Allah na muna bayani, alladhina yujadiluna fi ayatin lahi, waɗannan da ka jayayya a cikin mu'jizojin Ubangiji, mu'jizatihi, mu'jizojinsa, mubtada mubtada ne, bi gairi sultanin, ba tare da wata hujja ba, burhanin, dalili, atahum, wato da ya zo musu ba. To Allah ya ce to kabura, wato jidaluhum, wato jidalun wannan jayayya su, wato kabura ya girma, wato kabur mubtada, wato ya girma maqtan ga ƙi, inda Allah, gun Allah, wa inda alladhina amanu, wato da kuma waɗannan da suka yi imani. Kazalika, haka nan, ai mislu, kwatankacin idlalihim, ɓacewarsu, haka nan yatba'u Allahu, Allah ka kullewa, yakhtimu, Allah ka yumke, wato bil illa da ɓatuwa, wato ka yumkewa ala kulli qalbin, wato ga kowace zuciya, wato mutakabbirin, in an ɗauki zuciyar mutakabbirin siwar ta ce, ala kulli qalbin, ga kowace zuciya, mutakabbirin, mai girman kai, jabbarin, wato karma, koko ala kulli qalbin, ala kulli qalbi mutakabbirin, ga kowace zuciyar mai girman kai, jabbarin, wato karma, bitanwinin, da tanwini, wato bitanwini qalbin, qira'a ta farko kenan, ala kulli qalbin wa dunihi, koko ala kulli qalbi mutakabbirin, qira'o'i guda biyu na. In an ɗauki haka, wato ala kulli qalbin mutakabbirin jabbari, duk an ba zuciya wannan sifar, saboda zuciya shi yasa manzo Allah ya ce wa inna fil jasadi mudghatun idza saluhat saluha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa hiya al qalb, ala wa hiya al qalb, ala wa hiya al qalb. Wato saboda kaga an ka bata sifa ta mutum, domin manzo Allah ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, wannan tsoka in ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Manzo Allah ce ita ce zuciya, ita ce zuciya, ita ce zuciya. To kaga nan shi yasa aka bata wannan sifar.
Ko a ce wato ala kulli qalbi mutakabbirin, ga dukkan zuciyar wani mai girman kai, jabbarin karma. Wato wa mata takabbara qalbu, in an ɗauki abin na zuciya na, wa mata takabbara qalbu, ko zuciya ta girman kai ta ɗaga karan hanci, takabbar sahibu, mai zuciya shi ma sai yi girman kai. Wa bila kashi haka nan in mai zuciya nan in an danganta ga zuciya, haka nan shi ko koyo shi idan mai girman kai girman kai, ita ma zuciya ce za ta ɗauka, ita ma ta huru. Wa kullum kowane dai wato alal qira'ataini, wato akan qira'a guda biyu dai, li umumin lalali, an zo da shi ne akan gamewan bata, wato li umumi don gamewan wato allalali bata, wato jami'ul qalbi nan dukan zuciya, la li umumil qalbi, don gamewan bata jami'ul qalbi, wato dukan zuciya guda, la li umumil qulubi, wato ba duk gamewan zuciyoyi ba, a zuciya wadda ta lalace ta zan kamar yadda annabi ga yi bayani nan ita aka ni, a'a ba dukkan zuciyoyin kowa ba, a'a wannan zuciya ita aka ni, zuciya irin wannan, ko a'a wato zuciya irin wannan mutumin, an lura, ko irin wannan zuciyar, ko irin zuciyar wannan mutumin. Wa qala fir'aun na an kaje to madalla, abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Tambaya. Wata mai tambaya ka tambaya cewa da Allah wai ko tana da damar idan gidanta yana santa kuma kusa ga masallacin juma'a, yana halatta ta bi su sallar juma'a ko ba ya halatta? Yana halatta. Idan gidanta yana gab gab da masallacin juma'a kusa da shi, duk abin da aka yi tana kallo ko kuma tana ji, babu komai in ta bi sallar juma'a ta zama mata niyaba ga azhar ɗinta. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abinda muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka yadda ka tara mu nan ga Allah ka tara mu dar salami haka nan. Allah ka gwada muna mu wa junan mu barka. Wannan wata mai alhurma duk abin da aka samu cikin alheri Allah ka ba mu shi. Duk abin da aka jin tsoro na sharri ciki Allah ka kare mu gare shi. Allah ka ruwa muna asiri ka gafarta muna. Allah ka gafarta mu ƴan uwanmu. Allah ka gafarta mu masoyanmu. Allah ka gafarta mu dukkan musulmi. Yadda muka taru nan ga dukkan mu Allah muna da bukatu, duk wanda ya zo nan da bukatarsa Ubangiji Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu zahirai da baɗinai. Allah ka kiyaye mana imaninmu. Allah ka kiyaye mana musuluncinmu. Allah muna roƙon ka kiyaye mana lahiyarmu don girman Alƙur'ani. Allah muna roƙon ka wannan ƙasa tamu, ba mu da wata ƙasa da ka aje mu Allah sai ita. Ubangiji Allah duk sharrurruka waɗanda a cikin wannan ƙasa Allah ka tunkuɗe mu da su. Allah kai muna dalilin da ka ba mu zama lafiya. Shugabannin ka zaɓa muna, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki Allah ka shirye su. Ka za su ga abin da zai amfane su amfani jama'a. Don girma Alƙur'ani, don girma saukar da Alƙur'ani. Allah muna roƙonka uwayenmu da suka yi mana wannan dalili, Allah saka musu da aljanna. Allah saka musu aljanna. Allah ka saka musu aljanna. Ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi Allah ka shirya muna da su. Allah ka shirya muna da su. Allah ka shirya muna da su. Allah ka tsare mu ka tsare su. Allah ka tsare mu na zamanin mu ka tsare mu suna su. Don girma Alƙur'ani, don girma wata sauka da Alƙur'ani, waɗanda suka kawo ƙara addu'o'insu maza da mata, yare da manya, inda suke duka, Allah ka biya bukatunmu da nasu. Bukatunmu da mu da su na alheri duka Allah ka biya muna. Bukatunmu na sharri da mu da su kuma Allah ka juya ka mai su alheri ka biya muna. Don girma Alƙur'ani, don girma da saukar da Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka waɗanda suka taimaka muna ga wannan aiki na alheri Allah ka biya bukatunsu. Allah ka saka musu alheri. Allah ka saka musu aljanna. Allah ka biya bukatunsu zahiran wa batinan. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye su. Allah ka muna da muka su kai musu. Allah ka ba mu abin da muka so ka ba su. Don girman Alqur'ani, don girman da saukar da Alqur'ani, don girman da aka sauka ma Alqur'ani, don girman bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bidawami mulki Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.